Kai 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 kai, wai har kun fito? Airport? Inna lillahi, to ki yi haƙuri, ga mu nan zuwa yanzu yanzu. Eh, ya haƙuri.
Ke da waye?
Aisha ne ta ce wai in ba mu yi sauri ba za mu yi missing.
Kai, to ya kamata mu hanzarta. Da fatan dai baki manta da komai ba ko?
Na haɗa komai, kai kaɗai kawai na manta da shi.
Ni ma ɗin baki manta da ni ba, na tabbata har ki je ki dawo ina cikin zuciyarki. Ke fa ba dan aiki ba, wallahi tare za mu tafi.
Ah, Fadila, ya kowa ya shiga mota ke kina tsaye, ko ba za ki raka ni airport ɗin ba ne?
In dai a wannan mota za a tafi airport, wallahi ni ba zan shiga ba.
Ba za ki shiga motar nan ba? To shikenan, sai ki zauna ki jira. In baba ya aiko da nashi sai ki rako.
Baban namu?
Shi fa. Sha sha sha.
Zarau. Me kike a nan gurin kuma da waya a hannunki?
Ya, text nake rubutawa.
Wa yake rubutawa da text message?
Ya, ai waya ta sirri na ne.
Amma ki rasa inda zaki zo ki zauna ki rubuta text sai a nan? Me yasa baki zauna a ɗakin kuwa?
Eh, inda nake sa cajin a ciki ne su Fadila sun saka caji, shine na zo nan in na saka sai in yi text ɗin sai in koma ɗaki.
Lallai text ɗin nan yana da matuƙar amfani da sassafen nan ko? Allah ya taimaka. Zara'u, me kike yi a nan kuma ga 'yan uwanki can suna ciki suna breakfast?
Eh, yaya, dama ina so in buga waya ne kuma cikin gidan babu network. Shine na zo nan nake gwada.
Network kuma? Ko ina ko akwai network a cikin gidan nan. Dan yanzu nan na gama magana da yayar ki Hamida.
Yanzu kai waya da Anti Hamida?
Eh, haka nace. Akwai matsala ne?
A'a, ba komai. Sai ka nuna.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina? Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane? Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Hello? Kin ga, dan girman Allah wace ce ki? Kin hana ni sukuni a cikin rayuwata. Tunda matata ta sa kafa ta bar ƙasar nan, kika sa ni a gaba. Kin tayar min da hankali na, kina wahal da ni. Ki bayyana min kanki, kin ki bayyana min kanki. Kin hana ni sakewa, gida, mota, office. Idan na kira wayanki kuma ba za ki ɗauka ba, ko kuma in kira in ji a kashe. Sannan idan kika kira da wannan layin na toshi, sai ki sa kira na da wani layin. Wannan wani irin rayuwa ce? Dan girman Allah ki faɗa min wace ce ki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina? Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane? Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci Ci amana ba a yafe ba.
Hello, Hamida, kina lafiya? Najeriya lafiya ƙalau wallahi. Kina ina haka na ji hayaniya? To yayi kyau, amma dai ki kula min da kanki da Allah. Ba wata damuwa Hamida. Idan ma akwai wata matsala to bai wuce rashin ki a kusa da ni. To shi kenan, Allah ya bada sa'a. Na gode, sai an jima.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hamza. Wallahi lafiya lau. Wallahi alhamdulillah.
Lafiya na shigo ina ta sallama a cikin ofis ɗinka. Amma hankalinka yana can ka tafi wani tunanin. Anya ba matarka kake tunani ba kuwa?
Hamza, sannu da dawowa. Yaushe ka dawo daga Abuja ne?
Ina gaya maka cewar kana cikin wani tunanin damuwa, kai ka nemi maganar wata tafiya. Kaga, me ke damunka?
Wato Hamza, tun muna yara muka taso tare da kai. Mun amince da junanmu har zuwa girmanmu, kuma amincin da ke tsakanina da kai ba ma iya ɓoye wa juna komai na sirrinmu.
Sosai.
Kuma saboda yadda da kai ya sa na haɗa matata da matarka suka fita ƙasar waje siyayyan kaya. Hamza, ina cikin matsala, matsalar da kuma kai kaɗai zan iya faɗawa wannan matsalar domin neman fita a wurinka.
Subhanallahi. Wai dan Allah me ke faruwa ne?
Wallahi wata yarinya ce take bibiyata. Ta hana ni saka tun bayan tafiyar matata da ta bar gari. Yarinyar nan sai ta ajiye min wasiƙa a cikin mota ko a gida ko a ofis. Wai sona take za ta aure ni. Ta hana ni sakat. Sannan sai dai in ga ta turo min saƙo cikin waya. Idan na kira ta ba za ta ɗauka ba, ko kuma in ji wayar a kashe. Sannan idan ta kira ni ba za ta yi magana da ni ba. Na kasa fahimta wallahi, ta tayar min da hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni wayar in gani. Kai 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 kai. Lalle kam kowace ce wannan yarinyar, tabbas wadda ta san ka ce, ta gida ce. To yanzu kai wa kake zargi? Don tabbas duk wanda ya turo maka wannan saƙon a cikin waya ya san ka.
Gaskiya babu wanda nake zargi illa Zara'u, ƙanwar matata.
Ƙanwar matarka fa kace?
Ƙwarai kuwa, saboda wasu manyan dalilai ita nake zargi.
To idan ku haka ne, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ya kamata mu je mu sami yarinyar nan mu ritsa ta, mu ji dalilin da yasa take aikata wannan.
Haka ne, amma fa Hamza ba tabbatarwa na yi ba. Kawai dai ina neman solution, wata hanya kake gani za mu bi mu gane wace ce take yin haka cikin sauƙi? Saboda wallahi ka gani nan ko isasshen bacci ba na samu, saboda gani nake kamar aljana ce ko mutum ce dai, Allahu a'lam. Abubuwan suna firgita ni.
Akwai mafita.
Sai dai idan baka iya kama ɓarawo ba, to ɓarawo zai kama ka.
Ina Zara?
Tana ɗaki.
Zara! Zara!
Na'am.
Ba ni wayanki da Allah, akwai abin da zan duba.
Wayata kuma? Dan Allah ka yi haƙuri yaya, wallahi bana iya bada wayata. Kuma ai ka san waya sirrin mutum ne.
Bari waya da Allah! Akwai abin da kuke buƙata?
Ba ma buƙatar komai, kuɗin da ka ba mu sun isa mu da wasu ma ƙari. Amma yaya, me yake faruwa ne haka?
Akwai wata matsala da nake ciki. Amma har yanzu ina nan ina kan bincike, ban gano wanda yake aikatawa ba. Amma daga yanzu zuwa lokaci kaɗan insha Allah, Allah zai bayyana duk wanda yake aikatawa.
Aikin ɓar in ji tusa. Ya tafi can an je an ɓata mishi rai shine zai zo ya sauke mu a kanmu.
Wai Fadila, me yasa kika rena wannan mutumin ne? Wai me ya tsare miki? Gaskiya idan baki daina abin da kike ba akan wannan mutumin, wallahi za mu yi kace-kace da ke a gidan nan.